غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Idan Allah ta tabbata ga Maulanmu Shehu Ahmadu Tijjani Abul Abbas da kalifan sama abocin faida Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass. Idan Allah ta tabbata ga Maulana Shehu Ali Harazimi Abul Anwar da kalifansa ma'abocin zikiri da salati Maulana Sheikhana Ahmad Tijjani halifan zikiri, da dukkan halifofin Shehu da dukkan bayan Allah salihai da malummu da duk wanda suke da hannu a kanmu. Bayan haka, yan uwa masu girma masu albarka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Tijjaniya TV, ina jaddada mana sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana, ya dawo da mu cikinta don mu zauna mu tattauna akan abin da ya shafi addininmu da ɗariƙarmu da faidanmu a cikin littafin nan da maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ya yi mana don mu zakarar da junanmu cikin fahimtar da kanmu yaya ɗariƙar take, ko yaya ladabin zai kasance, ko kuma yaya muridi zai kasance, ko kuma yaya bawan Allah zai kasance tsakanin bayan Allah. Shehu Allah ya saka masa da alkhairi, wannan littafin ya yi shi ne don ya koya mana darasi a rayuwarmu ta duniyanmu da rayuwarmu ta ibada cikin ibadanmu da rayuwarmu da yadda za mu shirya ta don mu fuskanci Allah lafiya. Maulanmu Shehu Ibrahim Allah ya saka masa da alkhairi, mun kwana wancan satin yana misalta mana yadda halittan Allah suke da yadda za ka gudanar da rayuwa a cikin halittan Allah. Har ya misalta mana cewa yana gaya mana, kai dan uwana, la ta haƙiranna musliman, la tadhkura aibuhu wal aibu minka qad yura. Yana gaya mana shi yana mana misali, yan uwa, yau yana ba da wasiya cewa la ta haƙiranna musliman, kai dai duk yanda za a yi, duk yanda za a yi, kai kar ka zama da kai a cikin masu cutar da musulmi. Kar ka rinka wulaƙanta musulmi, ko ka rinka zagin su, ko ka rinka aibata su, ko ka rinka faɗan la tadhkura aibahu, ko ka rinka faɗan aibin su. Wal aibu minka qad yura, kai ma haƙiƙa wasu sun ga aibin ka. In kana ga kaman kai salihi ne, ko kana kai sa'idi ne, ko kana kai kubutacce ne, haka kake kallon kanka, to wasu kuma tsirara suke kallon ka. Lokacin da kake ga kai kaman babu kaman ka, ko kake kai kaman kafi kowa, ko kake ga kaman kai babu irin ka, ko kai tsarkakakke ne, to lokacin wasu kuma suna ganin kuskuren ka, suna ganin laifukan ka, suna ganin ayyukanka. Haka shine shi ya ƙara mana misali cewa wa rubba zidimraini, da yawa zaka ga wani irin mutum a haka mai irin tufa biyu, ko ka gan shi da datti, kamar wancan hadisin da ya bayana mana cewa wani ya zo ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kaga hadisi sai mana biyu. Hadisi na biyu sai ya gaya mana cewa wani ya zo ya ɗilu safara ash'asa akbara, ya hadisi na 10 kenan, ash'asa akbara ya muddu yadaini ila sama, ya rabbi ya rabbi, wa mat'amahu haram wa malbasahu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yastajaba lahu. Shi wannan da ya zo gashi zidin rai ne shi ma, tunda su madakar rajulan ya ilu safara ashe asa akbara, za a gan shi wani iri kamar mai gizo mai datti da ƙura kenan. Amma abin da ya sa ba karɓi addu'a sa ba, shi haramun yake ci, haramun yake sha, haramun yake tafiya da shi, suturarsa haramun ne, to ba a karɓe shi ba. Shi kuma wancan da ya zo din ya zama ya bijiro musu, gashi nan shadidul bayadi siyabi shadidu sawabi sha'ar la yura alaihi asaru safari wala ya'rifu minna adu. Shi kuma ya zo da cikar kamala, da farin gashi, bakin gashi, da farin tufafi, bakin baki, farin fari, ya zo ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To kaga abin da wannan karatu yake so isar, ga wani ya zo cikin tufa mai kyau ya koyar da addini, ga wani kuma ya zo cikin tufa wani iri ya roƙi Allah. Sharaɗin da ya sa ba a karɓi roƙonsa ba kawai saboda ya dabaibaye kansa da haramu. To shugaba yana da ishara da cewa dan irin wannan ya zo, lau aqsama ala Allahi la bar, irin wannan mai yanayin tufafin da zaka gan shi ya rantsuwa akan abu ya ce Allah zai, to Allah zai, Allah ba zai kunyata da rantsuwansa ba. So da haka kuma kar ka ɗauka shi ma wanda ya zo da kaya mai kyau ko kuma wanda ya zama ya sa babbar riga, wai shi kuma ba na Allah ba ne, ba za a karɓi saƙon Allah tare da shi ba. To kaga duka wannan isharu ne. Ta haka shehu yana koya mana ne ya zama kowace halitta mun yi mata uzuri, mun tafi da ita a yanda Allah yake so mu tafi da ita. Ta haka shine shehu ya gaya mana cewa kuma Abin da za mu tashi a yau shine la tadurrunna musliman. Shi yana gaya mana, kai dan uwana, la tadurrunna musliman. Kaga na kira ya zo a kai kenan. Sam, in ji Shehu Ibrahim, kar a same ka cikin cutar da musulmi. Tunda na kira ya zo, ana nufin musulmi a nan ba sai ɗan ɗariƙa ba. In dai mutum ya ce shi musulmi ne, to ba sai ɗan ɗariƙa ba, sam, kai kar ka cutar da shi. In musulmi ba ɗa'ifa ka yake bi ba, in ba mazhabin ka yake bi ba, in ba tafiyar ka yake bi ba, in dai musulmi ne, to jagoranka kai ɗan ɗariƙa, jagoranka khalifan Shehu Tijjanin ka, Maulanmu Shehu Ibrahim, a irin sani da yi wa Allah da fahimtar Annabi da yi da irin bin da yi wa Shehu Tijjani, ya hana ka cutar da musulmi. To don haka in ka ga mutum yana cutar da musulmi, sai ka samu ba Shehu yake bi ba. Musulmin kowane iri ne. Da yawa malaman yanzu suna kira, suna cewa a haɗa kai, ba musulmi ba wadda ba ɗariƙa yake ba, da Izala da Shi'a da wane ne da duk a haɗa kai a tafi tare. To a haɗa kai wajen mu'amala dai ba zai yi mu haɗa kai ba, saboda dama su a suke aka zo aka same su aka fita a cikinsu. Mutum ne yana cikinka ko ɗanka ne, sai ya zo ya ce kai baka iya ba, ko ƙarshe ma kai ba musulmi ba ne, ko ƙarshe ma yana zagin bayan Allah, to kai ba za ka bi shi ba. Abu ne ɗaya kawai shine kai kar ka cutar da shi. Iya sharaɗin da shi ya mana. Ko Izala kake, ba za mu cutar da kai ba. Ko Shi'a kake, ba za mu cutar da kai ba. Ko me kake na wata tafiya a addini, in dai mu da kai mun haɗu a la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, to ba za mu cutar da kai ba. Kuma kowace ɗariƙa kake, ba za mu cutar da kai ba. Sai dai babu wanda ya isa mu bi shi, kuma ba wanda za mu yi wa biyayya sai wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah, ya bi tafarkin bayan Allah. So amma cutarwa kuma, in dai kai musulmi ne, ba wanda za mu cutar da shi. Da haka shi yana gaya mana, walau zahara durrun, ko da cutarwan ya bayyana ala yadihi, ko da kai gashi a hannunka ya zo ya bayyana zai cutar da kai. Bala takadirin ka ɗauka wani musulmi ya zo da makami zai cutar da kai, to kai ƙoƙari ka kare kanka. Kai ɗin dai kan shi bai cutar da kai ba, kai kuma ka cutar da shi. Ko kuma wani ya zage ka, yanzu an zo an zagi 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa ba musulmai ba ne, mushrikai ne, suna sabawa, suna waye. Kar ku zagi kowa, ku nuna aikinku kawai, ku nuna musu ku musulmi ne, a ji ku da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ba kwa sallah, to a gan ku da sallah. Ba kwa cin mutunci, dama ba a san ku da cin mutunci ba, ba a san mu da zagin mutane ba, ba a san mu da zagin bayan Allah ba, ba a san mu da wulaƙanta iyaye ba, ba a san mu da cutar da ko Kirista ba ne, ba ma cutar da kowa. To don haka wannan abun, ko da mu an zage mu, to shikenan, ka duba, in an zage ka an zage a karamu karkin layi, kai waye? In an zage ka an zagi Shehu Ahmad Tijani, kai waye? In an zage ka an zagi Shehu Ibrahim, kai waye? To abu biyu kawai za mu yi ko uku. Manzo Allah Shehu ya gaya mana wa yaghdabu lil maula, Annabi na fushi in an taba Allah, amma in an taba shi, shi sai ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahu la ya'lamuni. In an taba Allah sai mu ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fushi, amma in an taba shi to shikenan sai ya haƙuri. To dan haka mu ma in ka taba mana manzon Allah, to za mu kai ka inda ba a dawowa. In ka taba mana Shehu Tijjani, za mu gaya maka ka taba Shehu Tijjani fa. In ganganci kai, to za mu gaya maka man sabbana in lam yatub mata kafiran, duk wanda ya zagi Shehu Tijjani bai tuba ba zai mutu kafiri. In ka zagi Shehu Ibrahim, za mu gaya maka zagi halifan manzon Allah. Wanda ya zagi wakilin Annabi, ka zagi waliyin Allah. To man azani waliyan faqad azaltu bil harbi. Ka zagi waliyin Allah, to ka fito za ka yi fito na fito da Allah. Amma in ka zage mu, mu mun cancanci zagi dama. Mu ka zagi wanda suka cancanta, ba za mu taba ka ba. Amma kar ka taba wancan jajayen layukan. Shugaba jan layi ne, haka a gumu Shehu Tijjani ma jan layi ne, haka Shehu ma jan layi ne. Duk wanda ya zagi waɗannan, to ba mu ba shi, ba mu da wata alaka da shi, saboda wannan su suka yi mana wasiɗa zuwa ga manzan Allah. Manzan Allah kuma samunsa shine samun Allah. So don haka mu in ka zage mu, ka cancance, mun cancanci zagi. Wataƙila ka ga wani abu ne da ba a matsayinmu na 'yan adam wanda ba ma'asumai ba, wanda ba salihai ba, wataƙila ka ga wani abun da a ɗabi'anka ba mu maka ba, to don ka zage mu ka yi ba komi wannan. Amma dai wancan layukan in ka zage su, ko kai waye ne, za mu gaya maka zage su. Kuma ayyukanmu ba zai saba da ayyukansu ba. Maulana Shehu Ibrahim shine madubinmu, ya gaya mana idza sara khairun nas sirtu wara'ahum wa in halla yawman sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu.
In shugaba sallallahu alaihi wasallam ya cire kafarsa, ina mai da kafata inda ya cira. Ma'ana irin abun da annabi yake so a yi wajen biyayya, irin wannan nake kwatantawa. Irin abun da annabi bai so a yi wajen kar a yi, irin shi nake kiyayewa. To don haka mu da 'ya'yansa ne, mu ma abin da ake so shehu mu gan mu da irin ayyukan shehu, a same mu a tsaya kan sunnan manzon Allah, a same mu a tsaya kan bautawa Allah, a same mu a tsaya kan girman bayan Allah salihai. Da haka shehu ya gaya mana, dan uwana, kar ka cutar da musulmi. Kar ka ce wai ga wani dan uwanka ko na jini ne, shi izala yake, ba za ka nemi masa magana ba, ko ba za ka nemi masa sallama ba, ko ba za ka gaishe shi ba. In irin wanda ba sa yi mutane sallaman nan ne, ina sannunku ne, ce mai sannunku kai ma, ko ce mai salamu alaikum ne, ko ba zai amsa ba. In ya zagi Shehu Tijjani, to kar ka zauna da shi, kar ka zauna inda duk wanda yake zagi Shehu Tijjani ba a zama da shi, ba a mu'amala da shi. In yana taɓa janibin manzan Allah, kar ka je inda yake, kar ka zauna da shi. Kai dai shi ka bar shi, kai kar ka cuce shi. Shi ka bar shi ya cuce ka, kai kar ka cuce shi. Ƙarshe cutar wannan kansa yake cutarwa. Tunda shugaba sallallahu alaihi wasallam, mu abin da yasa ba za mu cutar da kowa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: man aza musliman faqad azani, wa man azani faqad azallah. Wanda duk ya cuci musulmi, ni ya cuta, in ji a karman kalkin lahi. Wanda kuma ya cuce ni, ya cuci Allah. To tunda shugaba ya ce cutar da musulmai cutar da shi ne, to ba za mu cutar da musulmi ba. Cutar da shi kuma cutar da Allah ne. To iya cutar shi ma ba za mu yi ba, ba zai mu cutar da Ubangiji Rabbul Izzati da ba za a iya ragan shi da komai ba. Da haka shehu ya ce walau zahara, ko da ya bayyana, durran ala yadihi, ko da shi cutarwan ya bayyana a gare shi, da'aban, ko da shi ko yaushe din yana kan cutar da kai, ko yaushe yana ƙoƙarin ya rinka yanda zai cutar da kai, ka biyo, ya biyo ta nan ka tsallake, ya biyo ta nan ka tsallake, kai dai kar ka cuce shi. Akwai ran da zai gane me yake. Yawa, kai dai fatakfir, kai dai ka rinka neman gafara ko ka rinka yin afuwa. Kai duk abin da aka yi maka, nemi dai Allah ya gafarta maka, kai kuma ka rinka yi mutane gafara. Ka nemi Allah ya yafe maka, kai ma ka rinka yafe wa mutane. Ka nemi Allah ya gafarta maka, kai ma ka rinka gafarta wa mutane. Wanda ya cuce ka, ka gafarta masa. Wanda ya zalunce ka, ka yafe masa. Wanda ya zama ha'inci, kai masa afuwa. Duk abin da aka yi maka, kai dai ka ga wannan abin da ke jikin shi na kwafin halittar shugaba sallallahu alaihi wasallam, kai masa afuwa, in ji Maulan mu Shehu Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Dan shehu ya gaya mana, me yasa nake ta ce muku ku yi wa mutane afuwan nan ne, kar ku cutar da musulmi, kar ku ha'ince su. Shehu ya ce mana fa inna dhal khalqa ibadullah, dan duk waɗannan halittan da ka gani din bayin Allah ne. Nan ba wai musulman ake magana ba, khalqa. Tunda hadisul qudsi din Ubangiji yana faɗa mana tarihin shugaba cewa alkhalqu iyalullah, su mutane kaman iyalan Allah ne. Allah ya koro da ɗa da mahaifiya da uba da duk abin da za a kwatanta shi, laisa ka misli shay'un. Amma cikin takariminsa da girmama ɗan adam da ya mai da halitta kaman shine ubangijinsu, ba ma kama shine ubangijin halitta, shine mamallakin su. To don haka ba wanda yake so a cutar masa da mamlaka, shi ma Allah bai so ka cutar masa da mamlaka. Shine shi yake ta isharan nan da nake ta muku na karku cucuwa ne, karku cucuwa ne, dan fa inna dhal khalqa ibadullahi ne, dan duk halittan da ka gani bayin Allah ne, bayin Allah ne. Duk wanda ka gan shi bawan Allah ne. Shi ya gaya ma falasta tarda akhi ibadallah, ibadallahi, kai din ma ba za ka yadda ba, ya kai dan uwana, ba za ka yadda kai ma falasta tarda fala tadurru akhi ibadullah. Ma'ana shi ya ce fala tadurru akhi ibadallah, ya akhi fala tadurru ibadallahi, ya kai dan uwana, karka cutarwa Allah bayinsa, karka cutarwa Allah bayinsa. Allah yana son su. Duk wanda ka gani akwai sababin da Allah ya halicce shi, kuma Allah ya halicci kowa bi katab rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'idin. An gama tsari, an gama aiki, yanzu gudanarwa ake. To kai dai ka san cewa duk wanda ka gani bawan Allah ne, kar ka cutarwa Allah bawansa, shikenan. Ko bawan sarki ai baka cutar da shi. Yanzu aka je fada kawai ka kama dogari kai ta dukan shi ne, yaya kake gani? Za ku wanye lafiya? Za ka je gidan gwamnati ka kama polis a gidan gwamnati kai ta dukan shi, ko ka kama wani fiyan gwamna kai ta dukan shi ne, za ku zauna lafiya? To don haka kai ma tunda bayan 'yan duniya ma ka aka cuce su ba a zauna lafiya ba, kar ka cutarwa Allah bayan shi. Shi yasa hadisi ya tabbata shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana yafe, zai ce zalunci zalunci ne, amma akwai zaluncin da Allah yake yafewa, akwai zaluncin da Allah baya yafewa.
Daga cikin zaluncin da Allah baya yafewa shine ashirku billah, yi wa Allah shirka. Allah baya yafe wannan zaluncin, ba a gafarta wannan zaluncin, sai dai in ka bar shirka ka yi taubatar nasuha. A cikin kuma zaluncin da Allah yake yafewa shine zaluncin da bawa yi wa kansa tsakaninsa da Allah, irin alfasha da wasu kaba'irorin da dai cutar da kanka ne da wasu tawayanka cikin ibada, wannan Allah zai yafe maka. Daga cikin zaluncin da Allah baya yafewa har da cutar da halittan Allah. In ka cuci halittan Allah, to Allah ba zai yafe wannan cutarwa din ba, ka cutar da kanka kuma ba mai yafe maka. So da haka shi gaya mana su halitta bayin Allah ne. Kai dan uwana, ina gaya maka kar ka cutar ma Allah bayansa. Saboda me shi ya faɗa haka? Falasta tarda, shau ya ce kai din ma falasta tarda, ba za ka yadda ba man yadurru abdaka, in wani ya zo zai cutar da bawanka za ka yadda? Wani ya zo zai cuci bawanka, kai ma ba za ka yadda ba. Wa in asa, kuma ko bawan naka din gashi shi mai laifi ne, ala taqaddir kadara ba ka ce ɗanka yanzu sai ɗanka ya zo ya aikata wani laifi ko ya gudanar da wani abun da na cutarwa ne, hukuma sun zo za su kama shi, ɓoye shi za ka yi a gida, ba za ka ba kowane uba ne zai bar ɗan nasa ba, ɓoye shi ake yi saboda kar a kama ɗan nasa. To ba bawa ba, ba ɗa ba, bawa kawai. Bawanka kai kana gani kawai kuna tafiya, sai wani ya zo ya kama bawanka ya ta jibgan shi, ta jibgan shi, kai kuma yana ma bauta, ko ka sa kuɗi masu tsada ka saye shi, to ai kai ma ba za ka amince da wannan al'amarin ba, ballantana kuma ka bari a cutar da shi. Yanda ba za ka yadda a cutar da bawanka ba ko laifi yayi, to wannan bawan fa ba kai ka haife shi ba, bayan ba kai ka haife shi ba, ba kai ka halicce shi ba, bayan ba kai ka halicce shi ba, ba kai kike ba shi rayuwa ba, amma ba ka so a cutar da shi. Ya Allah rabbul izzati kuma da ya halicci ba ya cutar da su, ba ya cutar, za ka cutar masa nashi. Irin wannan magana sai ka ga akwai wani kwanan baya muna magana da shi, ya ce wai saboda akwai wani bawan Allah an ba shi faskare, sai ya zama shine mai icen, kuma an sayi itace a gun shi, aka ba shi ya faskara. Wai da ya faskara itacen sai ya zama ya ɗan ɗau wani kaman me ake cewa burbuɗi, sai ya ɗan tsakace haƙorin shi. Wai saboda wannan tsakace haƙorin sai da ya shekara, da ya mutu sai da Allah ya shekara 70,000 ya masa azaba. Wallahi na ce ƙarya ne, sam Allah ba zai wannan aikin ba. Na ce karka ɗauka Allah yanzu kai ba wani musulmi ba, ba ɗan kafiri ya zo ya ɗau damin icen ka, ba wai tsakace ba, ya ɗau damin ice ya gudu da shi, za ka iya kwana 70 kana dukan shi? Ya ce ba zai iya. Na ce to kai ma ba za ka yi cutar da wanda ba kai ka halicce shi ba na kwana 70, sai Allah rawar ya saboda ya yi tsakacen haƙori ne zai mai shekara 70,000 yana azaba. Ba Allah ba ne wannan, wannan ba siffan Allah ba ne. Inni haramtu zulman ala nafsi, ya yi kansa da kira ni, gashi duk abin da ya shi akan sa adalci ne, amma bai taɓa saba akan ka'idarsa da alƙawarinsa ba, shi baya zalunci din. Irin wannan ne sai kaga Annabi Musa alayhi salam ya tambayi Ubangiji rabbul izzati, me yasa ka halicci wuta ne, me za ka sa bayi a wuta? Yace ka je ka yi noma. Da yayi noma ya samu amfani, ya tattara masu amfanin ya kai gida, tattara karmami da waye sai ya kona. Allah ya ce me yasa ka kona? Yace na ɗau masu amfanin ne na bar marasa amfani. To ko mutum ne kaga ya shiga wuta, to shikenan. Dan shugaba ya ce kullu ummati da kalar jannata illa man aba. Wa man aba ya rasulullah, in ji sahabbai. Ya ce man ada'ani da kalar jannata wa man asani faqad aba. Wanda ya min biyayya ya shiga aljanna, wanda ya saba mini kuma yaki. In kaga ba shiga aljanna ba, to kana musulmi dan uwa, baka yi manzo Allah biyayya ba ne cikin abin da ya zo da shi, cikin abin da yake so a aikata, kamar yadda an san shi baya da wani abu son zuciyarsa, ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. So to don haka in kaga ka kauce daga samun rahmar Allah, to baka bi ainihin rahmatar rabbaniyati ba ne. In kaga ka bi wani abu na duniyanci, na wasa, na ganganci, na kuskure, to ba shugaba ka bi ba. Wannan kuma duk inda Allah ya da kai, dama a cikin adalcinsa ya gaya maka, shugaba na aiko muku shine inna arsalnaka bashiran wa nazira, mun aiko ka mai gargaɗi ne da bishara. Inna menene wannan ayan? Ubangiji rabbul izzati tana cewa mun aiko ka ka zama bashiran wa naziran. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhdhiruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Mun aiko ka kai ne shahidan akan su baki ɗaya, Kai ne bashiru, kai ne naziru a kansu. Abinda su kuma ake nema, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azzuruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asira. A cikin haka din kuma Allah yana ga mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kana yarju Allahi wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. Ga kyakkyawan ɗabi'u, ababan koyi a cikin manzon Allah, ku je ku koya, in ji manzon Allah, in ji Allah rabbul izzati. So dan haka kuma Allah din ya ƙara gaya mana, wa ma atakumur rasulu fakuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan duk yana nuni da duk halittar da kaga ta shiga wuta, to ta saba da wannan ka'idan ne, shi yasa ita ma ta je. Tun da saba annabi kaɗa in ka saba manzo Allah, to Allah baya da wani buƙata da kai, sai Allah ya zama ya saka a makoman da ba ita ake nema ba. Allah ya tsare mu. So don haka yan uwa, yanda kai ba za ka so a cutar da bawanka ba, to fataqiyanna rabbaka, kai ma kaka cutar wa bayinsa da Allah. Ka ji tsoron Ubangijinka, ka ji tsoron Ubangijinka. Kai ka zama kullum kana tsoron Ubangijinka. Kaka cutar da bawan Allah, kaka cutar da halittan Allah, kaka cutar da duk abin da ya zama na Allah ne, in ji Maulan Musho Barai. Akan wannan sai ka ga ko dabbobi mu a addinin mu manzo Allah ya hana mu cutar da su. Kaddara ko wanda aka halatta mana mu ci, manzo Allah ya ce wal yuridu ahaduhum shafaratuhum falyuri zabihatuhum. Ko yanka zaka yi, ɗayan ku in zai yi yanka ya kaifa abun yankan nasa, ya tausaya abun da zai yanka. To mu da muke wannan addinin, mu da muke kan wannan koyarwan, mu da muke kan wannan karantarwan, yaushe kai da aka hana ka cutar da dabban da halakci akan ka ci, aka hana ka cutar da ita, balle wacce haram ne, balle kafiri, balle tana kuma musulmi uwa uba, balantana dan uwanka, ballantana ka tsallaka ko ka san cutarwa ko da ba ce cutarwa ne. Na an tambayi manzo Allah wala ne musulmi, ce almuslimu man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan hannunsa da bakinsa. Baka aibata su, baka zagin su, baka munafitar su, ba a hada baki da kai a cutar da su, to kai ne musulmi. Da haka Maulan mu Shehu Ibrahim yana gaya mana a cikin haƙƙinmu na kar mu cutar da halitta, kar mu gwada aikata wani abun da zai zama ya cutar da halitta, dan mu san fa inna zal khalqa ibadullah, mu san su halittun da ka gani bayan Allah ne. Allah ya hana mu cutarwa, ko kuma Allah ya hana a haɗa baki da mu a cuci al'umman manzon Allah. Wala mu Ibrahim ya ce wala zimul huzna wa dhikril mauti. Ina gaya maka ya kai dan uwana, ka lazimci jin damuwa, ka rinka jin damuwa, kar ka sakankance, kar ka sansance, ka rinka jin damuwa, na yi zunubi, wannan zunubin da na yi, ka rinka jin damuwa. Ka yi felin ɗin wata ibada baka cika ta daidai ba, ka yi asaran jam'i, ka yi asaran kaza, ka rasa kaza, ka lazimci damuwa a cikin arkanul islam ma baka yi kaza ba. Ka rinka jin damuwa akan addini, me ya kubuce maka, me baka samu ka cika shi kamar yadda shugaba ya ba da umarni ba. Ka rinka jin damuwa, wannan laifin da na yi, Allah bai halicce ni dan na yi laifi ba. Ma khalaqatu jinni wal insa illa liya Abdullah. Na an halicce mu ne dan mu bauta wa Allah, gashi kuma na bi wasa da lokaci, na ki bauta wa Allah, gashi kuma na bi wasa da yanayi. Ka rinka jin damuwa, kana jin kunci a zuciyanka na wani laifi da kai da wani sabon da kai ma Allah. Hadisi ya tabbata wanda ma duk lokacin da ka ji kana jin ba kai daidai, dama farkon sharaɗin tuba shine annadamu alama fata, kai nadama wanda to Allah ya uda ila zambi fi ma baqi alai min umrihi wa an yutrika al-masiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisu biha wa la yahilu lahu an yuqira tawbatan wa la yaqula hatta yahdini Allah fa innahu min alamati shiqai wal kizlami wa damsil basirati. Sharadin tuba shine ka ji abin da kai baka kyauta ba, kai nadama, kai alƙawari ba za ka sake aikata wannan abun ba, ka daina abun a lokacin da kake yi. Duk wannan na daga cikin sharaɗin tuba. Ba za kuma ka ce wai Allah ya shirye sai a zan daina, bari Allah ya shirye mu ko sai mun girma ba. In ka faɗa haka alama ce ta masa rasa rabo da taɓaɓɓu, alamatul kizlami wa damsil basirati. To don haka Shehu yana gaya mana ɗin walazimul huzna, ka lazimci jin baƙin ciki, ka rinji jin damuwa akan laifuffukan da ka aikata. An yi sallah ne kana zaune, ka yi wani zunubin ne, ka aikata wani abu. To dan Allah, shehun da yake sa mu rinka jin tuna damuwa zai sa mutanensa su yi shaye-shaye, zai sa mutanensa su yi neman mata, zai sa mutanensa su bar sallah, zai sa mutanensa su bar azumi, zai sa mutanensa su ɗau kayan wani, zai sa mutanensa su zalunci wani, zai sa mutanensa su halaka kansu. Wanda yi annabi fahimta, wanda a zamanin nan ba za ka taɓa samun wanda ya fahimci manzan Allah, ya fahimci sunnan annabi kamar Maulanmu Shehu Ibrahim ba, ya fahimci ayoyin Allah da hadisan manzan Allah. Da haka duk wanda ya je yana aikata wani aiki Sai yana raba kansa da shehu, kuma sai kaga aikin nasa kullum gaba gaba yake mara kyau, in ba shehun yake bi ba, ba kuma aikin shehun yake ba. Shi dai shehun ga gate ɗin da yawa kansa, ga kuma gate ɗin da yawa mabiyansa. Ƙarshe ma wannan gate ɗin da halittan Allah yake duka gaba ɗaya, da musulmi duka, har wanda ba ɗan dariƙa ba, wannan gate ɗin in ya shiga to zai amfane shi, in kuma ya fita a gate ɗin to ya halaka kenan. In kai laifi ka rinka ji kana tuna wannan abun zai ƙara maka imani. Wa zikirul mauti, ka rinka tuna kuma mutuwa. Allahu akbar. Yanzu Allah gana ma a nan kujerar da nake zaune sai a ɗauki rayuwata, menene na yi asaran su a baya? Menene yanzu in an ɗau raina, in an ɗau raina yanzu a nan, me zan yi nadaman da ba ɗauka ba an barin na yi? Maulamu Shehu Ibrahim da duk almajiransa duka, Allah saka Maulamu Shehu Razumi, duk ire-iren sun ce da mala'ika zai bayyana musu lahazatan ba su nemi a ƙara musu ba, a shirye suke su tafi. Sallah ɗaya a lokacin ba abin su, wani tasbihi ko wani alƙawari da suka yi ba abin su. Rahamar Allah kuma Annabi Muhammadu ne, suna da yaƙinin kuma da shi za a karɓi rayuwarsu. Ɗarfata ainin ba su kauce akan sunnan manzon Allah ba, ɗarfata ainin zuciyarsu ba ta ƙifta akan ganin manzon Allah ba. So don haka kai kuma ka rinka tunawa, to kai haka kake yanzu in mutuwa ta zo ta same ni, me ban yi ba? Iyayena ya nai da su? Na yi sallah, na yi lazimi, na kyautata makwabta, na yi ziyara, na yi zumunci, na gaida salihai, na yi kaza. Ka rinka tunawa, to yanzu in mutuwa ta zo ta same ni a nan aikin alkwarai nake, na ha mota zan yi tafiya, aikin ƙwarai zan je, na taho daga wani waje daga aikin ƙwarai nake, inda zan je in mutuwa ta riske ni a can fa. Za ka tafi gidan mata, ka tuna in ka je gidan matan mutuwa ta zo fa. Za ka tafi gidan giya, in ka je gidan giyan mutuwa ta zo fa. Za ka tafi sace-sace, in ka je sace-sacen mutuwa ta zo fa. Duk wani abin da za ka je yi na kaba'ira, ka tuna mutuwa za ta zo mafkafa, za ta yi zo maka a wannan lokacin. In mutuwan ta zo, yaya kake tunanin za ka sadu da Allah? Kuma mutuwa tana zuwa ko ina. Wata rana mala'ika ya zo fadan Annabi Suleiman, sai ya ga wani bawan Allah a zaune a wurin. Shi kuma bawan Allah da ya ga mala'ikan mutuwa sai ya tsorita. In dai ka ga mala'ika ai shikenan sai ka tafi. Da ya ga mala'ika sai ya tsorita, sai ce da Annabi Suleimanu yana roƙo da Allah ya ɗauke shi a kai shi bangon a je a ɓoye shi a waje inda ba za su gano ba, shi tun da mala'ika mutuwa zo ya tsorita. Annabi Suleimanu yana ta dama mala'ikan da ya zo yana ta kallon mutumin ne, yana ta kallon sa, sai ya tsorita. Sai Annabi Suleimanu ya sa aljanu suka kai shi bangon duniya suka ajiye shi. Sai mala'ikan ya je can sai ya tafi da shi kawai, ya ɗauran shi. Bayan Azra'ilu ya dawo gun Annabi Suleiman, sai ce wannan bawan Allah ɗazu ya zo, ka zo ɗazu wani bawan Allah ya ce a ɗauke shi a je a ɓoye shi, sai kallon shi kake. Ya ce ai kallon da nake yi ina mamaki ne, cikin wanda Allah ya bani sunan su yau zan ɗauki rayuwarsa, amma shi kuma an ce min a bangon duniya zan ɗauki rayuwarsa, to ya za a yi mu haɗu a bangon duniyan ne? To shi ne ashe an ƙaddara sai ka sa an kai shi ni kuma in je in same shi a can in ɗauki rayuwarsa. To duk inda aka rubuta maka wa'adi, bi kataba rizqihi wa ajalihi, an rubuta arzikinka da ajalinka, duk inda aka rubuta sai ka kai kanka. Duk inda aka rubuta sai ka kai kanka. Shi yasa mu a ƙa'idar mu almajiran shi wallahi mutuwa ba ta tsorita mu. Ya ce almautu la tadurru man qad fa'ada bal huwa rahatun liman qad rashida. Mu mutuwa ba ta firgita mu in dai muna kan abin da shehu ya bar mu. Mun yi sallah, mun yi lazimi, mun zauna da iyayenmu, mun kaddara bayan Allah a cikin zuciyarmu itikadin mafi girma shine girma manzon Allah. Muna da itikadin muna tare da akramul khalqillahi. So to dan haka tunda muna kan wannan, to ko ina mutuwa ta je ta riske mu, muna fata akhiru kalamina ya zama la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. To shi ya ce mana kai dan uwa, in dai zaka na tuna waɗannan abubuwan, to imani zai karu a zuciyanka. Ƙarshe ma ayyukan da zaka na aikata ba ka ga ba zaka na yi ba. Kwanan baya kamar wani abu ne aka yi na show haka, wani bawan Allah ne ya zo shi sai ya baka takarda ya ce gobe zaka mutu, nan da kwana kaza ga kaza baka mutu, nan da kwana kaza. Kowa aka bashi takarda, mutane da yawa a shararai ne da masu ganin dama da wanda ba su yi ma iyaye biyayya, kowa an ce masa zai mutu, ashe da hankalinsa ya tashi. Shikenan sai kowa ya rikide, kowa bautan Allah, ko lokacin iyali babu, ko lokacin cin abinci babu, ko lokacin zama babu, kowa bai da lokaci. Kuma shi ya karɓi kuɗin su ma, dama takarda zaka bayar sai a cika, sai a baka ka ba da kuɗi a gaya maka zaka mutu. Ashe duk ya tsorata su, amma duk ya mai da suna Allah. Laifuffukan da suke sun daina, wasa da mata da shaye-shaye da ƙyale iyaye duk sun daina, har ya zama iyalan nasu suna cikin mamaki. Kowa ya da ranar ta yi sai ya ga bai mutu ba.
Dai duk suka gane ashe za su iya dawa kan wannan rayuwar, to dai yayi musu wani aiki. To mutane da za su na karanta mutuwa, da za su na tuna ta din, to da zai zama duk ayyukansu da suke na asha za su kiyaye, saboda za su ƙara imani. Jin damuwa akan laifi to alaman tuba ne, jin kuma tunanin mutuwa to alaman imani ne. Zai zama ka samu imani, kaga Shehu ya ƙara maka abin da za samu imani. Dan haka yanzu dan kaga wani na aiki irin wannan, to ba almajirin Shehu ba ne, ba haka Shehu yake ba. Tun da kaji shi Shehu abin da yake faɗa, yana gaya mana latan sahu kaza sa'al maiti. Kar ka manta kuma, kar ka manta da waɗannan abubuwan da na gaya maka. Haka tambayan kabari, ka san a kabari akwai tambaya, akwai masu tambaya. In an je kabari kana juya baya, masu binne ka, ma'ana suna juyawa, ja'a munkarun wa nakiru, mala'ika da munkarun da nakirun duka za su zo gare ka. Amma mafi girman abun da za a tambaya a kabari shine za a kawo maka sayyidul wujudi, a ce maka ma za ta qulu fi hadha rajulan, me za ka faɗa akan wannan ƙasaitaccen? In ka bi shi kai masa da'a, ka faɗi kyakkyawan magana a kansa. In baka bi shi ba, ba za ma ka iya nuna ka san shi ba. In kuma baka san shi ba, to duk aikin ka ya lalace. Bari a samu sallaka ba ta yi daidai ba, bari a samu azumin ka bai daidai ba, a samu biyayyarka da iyayenka bai daidai ba, samu tauhid. In dai ba a samu girmama manzon Allah ba, to ba za a kalli sauran ayyuka ba. In kuma aka samu san annabi da girmama shi da masa biyayya, to sauran ayyukan ko ba su yi daidai ba, za ka ga pass akan littafinka, za ka ga credit akan littafinka, ka sha. Amma duk sallah ka in ta yi daidai, duk azumin ka yi daidai, duk abin ka yi daidai, sai aka samu akan manzon Allah pass ne ma ba failing ba, to kai asara. Credit ake so akan manzon Allah, so ake cicip ake so a same ka akan manzon Allah. So to don haka yan uwa, wannan shehu yana gaya mana ne don mu ƙara imani, don mu ƙara wajjahar da al'amarin mu zuwa ga Allah, don mu ƙara mai da kanmu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabari in an shiga ba wanda zai fita, ba wanda zai fito. Rayuwar da kai ne kawai za ta rinka zuwa maka. In ka alheri, ka shuka kanka alheri, to bal ne. Kullum Maulana Khalifa Shi Alhari na cewa alheri da sharri duka kaman bal ne, duk inda ka buga su za su dawo su same ka. In ka tura alheri, ko bai zo ma a duniya ba, kai ka je kabari zai biyo ka kabari, zai dawo cikin 'ya'yanka kuma. In ka tura sharri zai bi ka ya same ka a inda duka tafi ka bashi, kuma zaka ga abin da zaka lalata a bayanka. So don haka mu yi alheri a rayuwarmu, mu yi wa mutane alkhairi, mu kiyaye cutar da halittan Allah, mu kiyaye zaluntar su, mu kiyaye haɗa baki da mu a ha'ince su. Kar mu bari wani abu na wasa ko na rudu ko na sha'anin duniyanci ya ruɗe mu. Mu gudanar da sha'anin Allah, mu yi biyayya ga manzon Allah, mu so Shehu Tijjani, mu girmama Halifa Shehu Ibrahim da duka akabirul auliya da duka sauran bayan Allah salihai. Kar ka ringa zagin mutane, ko musulmi an hana ka zagin sa, bare shehu ne, bare manyan bayan Allah salihai. To yanzu dan kaga mutum ya zo yana zagin bayan Allah, yana zagin manyan mutane, shi da aka hana shi cutar da dabba ma, ka san ba tafiye shehu yake ba, ka san ba aikin shehu yake ba. Allah ya ƙara wa Shehu karama, Allah ya ƙara Shehu Tijjani karama, Allah ya ƙara shugaba wasila da fadila, Allah ya ƙara mana sansa. Abinda muka faɗa na kuskure, kamar yadda aka sani dama wannan karatu muna yi ne don mu ƙara wa kanmu imani, ba wai an gwanance ko an iya ba ne ko kuma nuna wani alfaharin karatu, ana yi ne don neman albarka. Muna fata abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, abinda muka yi na daidai Allah saka wa shaunan mu da maluman mu da iyayen mu da alkhairi. Wannan tasha mai albarka ta Tijjaniya TV, Allah ya ƙara mata albarka, wanda suke ɗaukar nauyin wannan shiri tun daga jawuyan Maulana Shehu Abdullahi Mai Kano Jallo Baba, da kuma su Alhaji Mustafa da shi Sayyidi Abdullahi Sabo Alfaida da dan uwansa da dukkan abokan aikin su. Muna yi musu addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da daraja da martaba. Wannan gidan TV Allah ya ƙara bunƙasa shi, Allah bulbulo masa alkhairai da yawa dan albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Masu kallon mu da sauraron mu wanda suke da bukatu Allah ya biya bukatun su, wanda suke da damuwa Allah ya ɗauke musu, Allah ya mana yadda muke so cikin iyalan mu da rayuwar mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salatan tahfazana wa iyalana wa khafatal muslimina min sharri kufir wa ghairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.